Labarai na Himma Radio ke magana akan mita 91.1 a zangon FM. Kuna iya sauraron mu ko ina kuke a faɗin duniya a www.himmaradiotv.com ko kuma a shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, Instagram, TikTok, Telegram, YouTube a Himma Radio 91.1 FM Kano. Ta cikin labaran za ku ji cewa gwamnatin Kano ta ɗauki matakan tabbatar da tsaron madatsar ruwanta. Ministan kuɗi da sauran masu ruwa da tsaki sun tattauna dabarun aiwatar da ci gaban noma a Najeriya. Kimanin manoma da 'yan kasuwa 573,429 ne gwamnatin jihar Gombe ta baiwa tallafi a ƙarƙashin shirinta na Gokiya kashi na huɗu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Zainab Adam Yusuf ke tare da kai ta cikin labaran rana na yau Laraba 25 ga watan Satumba shekarar 2024, wanda ya daidai da 22 ga watan Rabiul Awal din shekara ta 1446 bayan hijira. Daga nan Himma Radio, alfaharin manoma, mai yada shirye-shiryenta akan mita 91.1 a zangon FM. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun su. Amma kafin mu je ga cikakkun nasu, bara mu duba yadda yanayi ka iya kasancewa a wannan rana tare da wakiliyarmu Saudat Idris Abdullahi.
Harsashen masana yanayi na yau Laraba 25 ga watan Satumbar shekarar 2024 ya bayyana cewa garin Kano da misalin ƙarfe 1 na rana za a sami yanayi na sanyi akan ma'aunin Celsius 31, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 10 a duk sa'a guda. Da misalin ƙarfe 3 kuwa makamancin yanayin za a samu akan ma'aunin Celsius 32, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 12 a duk sa'a ɗaya. Da misalin ƙarfe 6 na yammaci kuwa, da yardar Allah, yanayin zai ragu akan ma'aunin Celsius 29, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 9 a duk sa'a ɗaya. Daga bisani kuma yanayin ya canza akan ma'aunin Celsius 27, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 9 a duk sa'a guda. A dai irin wannan yanayi na damuna, amfanin gona na buƙatar ban iska bayan ɗaukar tsawon lokaci ana samun ruwan sama. Amfanin gonar da ke buƙatar irin waɗannan yanayi sun haɗa da masara, gero da kuma wake. Tuni dai masana ke ba da shawara ga manoma wajen yin amfani da sabbin dabarun noman zamani domin gujewa matsaloli na sauyin yanayi da kuma ƙarancin ruwan sama. Saudat Idris Abdullahi mai harsashi a labaran Himma.
To, an gaida Saudat Idris mai harsashi da rahoton hasashen masana yanayi. Biyo bayan mummunar ambaliyar ruwa da ta afku a jihar Borno, gwamnatin jihar Kano ta ɗauki matakan tabbatar da tsaro a madatsar ruwanta. An gudanar da wata muhimmiyar ziyarar aiki a madatsar ruwan ta Tiga ƙarƙashin jagorancin kwamishinan albarkatun ruwa Ali Makoda da kwamishinan ayyuka tare da rakiyar ƙwararru daga ma'aikatansu. Ziyarar da aka yi na da nufin tantance yanayin dam ɗin da kuma rage fargabar da al'umma kan iya shiga sakamakon abin da ya faru a garin Maiduguri bayan sa'anin dam ɗin na Alau ya ɓalle. An dai danganta dam ɗin na Tiga, an dai wato an gina dam ɗin na Tiga a shekarar 1971 zuwa 1974. Yana kuma da ƙarfin da ya kai kimanin a kubik biliyan 2, yayin da ma'aikatar kula da albarkatun ruwa ta gwamnatin tarayya ke kula da shi. Makasudin ziyarar dai ita ce don tabbatar da komai na tafiya daidai yadda ya kamata. Gwamnatin jihar Kano na ɗaukar waɗannan matakai ne da nufin hana afkuwar ambaliyar ruwan, inda aka sa ran tawagar za ta tantance masu mahimmanci madatsar ruwa a jihar nan da suka da haɗar da Bagwai da kuma Challawa. To yanzu kuwa sai rahotonmu na Kokin San, inda a yau zai duba ne akan irin shinkafa, yadda ake shuka ta da ma girbin su, kamar yadda za ku ji daga bakin wakilinmu Abubakar Ɗahiru Yakasai.
Rahotonmu na ko kun san na wannan lokaci zai duba ne akan shinkafa, da masana noman shinkafa suka bayyana cewa shinkafa tana shafe kusan watanni 3 a shuke a gona kafin a fara girbe ta. Sannan ire-iren shinkafa ya kasu kusan kashi huɗu: akwai irin shinkafa mai bakin carki, akwai kuma irin shinkafa mai taken ƙwandala, akwai kuma irin shinkafa mai taken CP, akwai kuma farin irin shinkafa. Kamar yadda ɗaya daga cikin manoman shinkafa ya bayyana wa abokiyar aiki Saudat Idris Abdullahi Mai Hassashi.
Da farko suna na Muhammadu Dahiru Nasir Ibrahim, wanda aka fi sani da Dahiru Sayyidi Ibrahim, real name ɗina kenan. Nickname kuma ana kira na Dahiru Babba da Burau. So yanzu dai firstly, mataki na farko zaki fara nema gurin. Idan kika nemi gurin, kin samu gurin, to alhamdulillah gurin yana da buƙatar taki na farko, yana da buƙatar taki, za ki iya sa manuwa takin gida. Idan kuma bai da buƙatar taki, za ki siyo taki na sauran dai taki haka. So da farko dai za ki nemo masu aiki, za a fara miki abin da muke kira da kifiya. Ƙasa ce kifiya, wani abu ne da ake ɗago ƙasa sai a juya ta ƙasa ta dawo sama. Sannan bayan an gama wannan an ɗaura an sha komaye, sai kuma a zo a yi shuka. Ki ta dama dai kin tanaji irin ki yana nan, sai ki lalubo yara ko manya masu shuka, sai a shuka. Wani yana haɗa da taki, wani kuma yana shuka ta haka. Ita iri na shinkafa, asalin shinkafa mai ɓawo, kin ga mu nan da yake har yanzu da sauranmu, muna da ƙwandala, muna da sifi, muna da mai bakin carki, sannan kuma muna da jib. Ya danganta dai da ire-iren sauransu dai da su. Still dai akalla dai ita shinkafa ana da buƙatar cikakken wata 3. In dai tayi wata 3 to zaki yanka, zaki girbe, zaki je ki sata a tukunya ki gyara.
Abubakar Ɗahiru Yakasai, labaran Himma.
An gaida Abubakar Ɗahiru Yakasai da wannan rahoto. A nan kuma gwamnatin jihar Gombe ta baiwa manoma 'yan kasuwa kimanin naira 573,429 tallafin kuɗi a ƙarƙashin shirin GoCares kashi na huɗu. Gwamna Inuwa Yahaya ne ya ƙaddamar da shirin a hukumance a wani babban mataki na rage raɗaɗin talauci ga marasa galihu a jihar. Da yake jaddada rabon kuɗin a yankin Akko, Gwamna Inuwa, wanda ya samu wakilcin kwamishinan kasafi da tsare-tsare na jihar Gombe, Baba Salihu Alkali, ya jaddada ƙudurin gwamnatin sa na ganin an ci gajiyar duk wani shiri da gwamnatin tarayya ko jihar za ta bayar. Ya ce kashi huɗu na shirin GoCares zai kai tsari kai tsaye ga rayuwar mutane 152,429 ta hanyar ba da kuɗi, tallafin rayuwa, kayan aikin noma da wato tallafin jari ga ƙananan 'yan kasuwa. Gwamnan ya ƙara da cewa mutane 424 ne za su amfana kai tsaye ta hanyar ayyukan samar da dabarun more rayuwa kamar juju. Labaran na zo muku ne daga nan Himma Rediyo, alfaharin manoma, mai yada shirye-shiryen ta kan mita 91.1 a zangon FM. Za ku iya bibiyar mu a intanet wato www.himmaradiotv.com ko kuma a shafukanmu na Facebook, TikTok, Instagram har ma da YouTube a Himma Radio 91.1 FM Kano. A dakace mu. Kashi na farko labaran kuka saurara, yanzu kuma kashi na biyu zai ɗaura. A nan kuma gwamnatin tarayya ta jaddada ƙudurinta na tabbatar da samar da isasshen abinci ta hanyar bunƙasa lafiyar 'yan ƙasa. Ƙaramin ministan noma da samar da abinci Dr. Aliyu Sahabi Abdullahi shine ya bayyana hakan yayin wani taron wayar da kan al'umma da masu ruwa da tsaki na kwana 2 a jihar Kano. Dr. Abdullahi, wanda ya samu wakilcin babban jami'in gudanarwa da ma'aikatar Oshide Okinfuni, ne ya jaddada sadarwar ma'aikatar wajen wayar da kan al'umma baki ɗaya. Ya ce manufofin taron shine faɗakar da horas da manoma kan hanyoyin zamani da inganta hanyoyin gyara wato gyaran gona gabanin shuka. Ministan ya ce sakamakon da ya sa Wato sakamakon da ake sa ran ya haɗar da rage farashi a kayan aikin noma, ƙara yawan amfanin gona, ƙarin kuɗin shiga da riba ga manoman Najeriya. Ya ce wayar da kan jama'a zai taka muhimmiyar rawa wajen magance matsalolin da suka shafi sanin amfanin ƙasar noma da kuma sauyin yanayi da nufin samar da isasshen abinci. Rediyo na ɗaya daga cikin hanyoyin ilmantarwa da wayar da kan al'umma da sana'o'i. Wakiliyarmu Rukayya Sani Abdullahi ta haɗa mana rahoto akan tsarin da rediyo ke da shi ga manoma wannan zamani. Ga dai rahoton na Rukayya Sani Abdullahi.
Sadarwa da aka fi amfani da su wajen yaɗa bayanai da ayyukan noma ga manoma da masu ƙaramin ƙarfi a ƙasashen duniya. Ana amfani da rediyo wajen samar da bayanan fasaha, kasuwanci da kuma samar da bayanai kan sauyin yanayi don samar wa manoma mafita. Manoma maza da mata, manya da yara, masana da shugabanni a fannin noma duk suna sauraron rediyo don samun ilimin da take bayarwa. A wani bincike da Farm Radio ta gudanar a shekarar 2010 ta gano cewa kashi 39 cikin ɗari na manoma a cikin al'ummomi sun fara amfani da sabbin hanyoyi bayan samun ilimin noma ta hanyar rediyo. A ƙasar Malawi, kashi 57 cikin ɗari na manoma sun sami shawarwarin noma ta hanyar rediyo. Shirye-shiryen da gidajen rediyon manoma ke gabatarwa yana taka muhimmiyar rawa da ƙara ƙarfafa gwiwar manoma, kamar shirin Lafiyarka a Gona, Tushen Arziki da kuma Duniyar Manoma, wanda ke kawo muku baje koli haɗi da tarukan da ake gabatarwa akan noma da kiwo a sassan duniya, wanda gidan rediyon Himma suke gabatarwa. Wani babban ƙalubale da gidajen rediyon karkara ke fuskanta a ƙasar Ghana bai wuce samun kuɗi don tallafawa ayyukan noma da kiwo ba. Yawancin tashoshi a ƙasar Ghana sun dogara ne kan sanarwar jama'a don gudanar da ayyukansu da karɓar kuɗi daga ma'aikatar lafiya don shirye-shiryen da suka shafi kiwon lafiya da kuma samun talluka daga ƙungiyoyi masu zaman kansu don aikin gona da sauran shirye-shirye. Ƙwararru a fannin noma na ba da shawara ga manoman wannan lokaci da su mai da hankali wajen sauraron shirye-shiryen da ake gabatarwa a gidajen rediyon manoma don bunƙasa sana'arsu ta noma da kiwo don samun sauƙi da kuma bunƙasar harkar. Ruƙayya Sani Abdullahi a labaran Himma.
To an gaida Rukayya Sani Abdullahi da wannan rahoto nata. A nan kuma ministan kuɗi da tattalin arziki Wale Edun ya gana da masu ruwa da tsaki a wato masu ruwa da tsaki domin hanzarta aiwatar da shirin bunƙasa noma a faɗin ƙasar nan. A ranar Talata da ta gabata ne ministan da wakilan Bankin Raya Ƙasa na Afirka da sauran masu ruwa da tsaki suka gudanar da wani babban taro domin gaggauta aiwatar da shirin bunƙasa noma na ƙasa mai suna NAP. Shirin na NAP na da nufin ƙara haɓaka yawan amfanin gona a wato a tsakanin manoma tare da samar da abinci da bunƙasa noma a faɗin Najeriya. Taron wanda aka gudanar a Abuja ya samu halartar wakilai daga ma'aikatar noma da raya karkara ta tarayya, masana'antun da aka sarrafa fulawa da Bankin Ci Gaban Afirka domin tattauna dabarun samar da sakamako cikin gaggawa. A wajen taron, Edun ya jaddada muhimmancin irin mai inganci da aka iya samar da amfanin gona mai albarka. Da haka kuma labaran Himma na wannan lokaci ya kammala, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa gwamnatin Kano ta ɗauki matakan tabbatar da tsaro madatsar ruwanta. Ministan kuɗi da sauran manyan masu ruwa da tsaki sun tattauna dabarun aiwatar da ci gaban noma a Najeriya. Kimanin manoma da 'yan kasuwa 573,429 ne gwamnatin jihar Gombe ta baiwa tallafi a ƙarƙashin shirin Gokiya kashi na huɗu. A madadin 'yan uwa abokan aiki, musamman Sadat Idris Abdullahi mai hasashi da Rukayya Sani Abdullahi da suka taimaka wajen tattaruwar labaran. A shirin umarni editan da ya tace labaran nan ba gabas editan ce ta sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Sunusa Abdurrahman ɗan Talata Fage ne ya sarrafa na'ura wajen haɗa ni da ku a shafukanmu na sada zumunta. Ni Zainab Adam Yusuf da na karanto nake cewa sai an jima.
Salamu alaikum al'umma, na zo yin tsokaci.